Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar duniya baki ɗaya. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Kamar yadda muka saba sakan muku gaggagaggan asirrika masu ƙarfin gaske. To yau ma shine muke tafe da wani babban mashahurin laƙani mujarrabun. Jama'a kuma na ƙasa-ƙasa da suke fatan alkhairi, to mu ma mune muku fatan alkhairi. Wanda suke ɗaukar alkhairi a cikin wannan gida namu suke aikata su ga alheri, su ga gaskiya, su yi fatan alkhairi, mu ne muku fatan alkhairi. Da masu ɗaukar aikin su danƙa a hannunmu mu musu su ga alkhairi, su ga gaskiya, suna godiya, to mu ne muku fatan alkhairi mu ma. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing. Ta yadda da mun ɗora sabon karatu za ka dinga ɗauka kai ma ka gani ka amfana, wa'yansu ma su amfana da kai. Yau na wanda suna ta neman kuɗi, ga nema ana nema ba kai babu ba kai. To lallai ana samun irin wannan matsalolin, amma da yawa matsalolin rufewan taurari ne. Idan taurarin samunka a rufe suke, duk irin neman da za ka yi ta yi, za ka yi ta fama, ta fama, to amma abun shiru kake ji. To lallai wanda suke fama da irin wannan matsala, insha Allahu ga dama ta same ku ta yadda za ku warware wannan matsalolin da kanku cikin sauƙi da yardar Allah. Amma yadda ake warware wannan shine muka ɗauko muku cancakat yadda ake warware abun, muka ɗora muku ga takardar nan, ga kuma bayanin za mu yi muku shi dalla-dalla yadda za ku aikata wannan aiki, ku aikata shi ku mora. Kamar yadda muke daɗa maimaitawa wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV, idan yau ne farkon zuwanka wannan gida, subscribe, like, share. Wayannan su ne abubuwan da suke ƙwarara mana gwiwar cewar eh lalle ana bibiya kuma ana amfana da abubuwan da muke ɗora muku. Wannan haka yake. To duk wanda yake fama da irin wannan matsalar, ko kuwa mutum kana so ne za ka kama kasuwa amma kana shiga nan da nan jari ya lalace, to insha Allahu ga waraka ta zo. Wannan takarda da kuke gani muka ɗaura, kun gani a gida na farko gaba ɗayansa an sa tauraron Nasaratul Kharija, magana akan tafiya, tafiye-tafiye na me amma na arzikinka, tafiyar arzikinka. Eh, ga rahika nan magana ce ta ɗaukaka, can kuma ga ɗariƙi can magana ce ta soyayya. Eh, kun san duk kowanne kasuwa sai ana son ka. Ɗaya gidan kuma na nan shi kuma ga shi nan in yawa jama'a ce, can ɗaya gefen ma jama'a ce, tsakiya sunanka za ka sa. Nan ma Nasaratul Kharija, nan ma Bayara ce, nan gefen kuma ga shi nan ɗariƙi ne. To idan ka yi rubuta wannan takarda kamar haka, ana rubuta guda uku, sai ka sa sunanka kowacce a tsakiya, sai ka naɗe laya. Za ka samu manyan zakaru guda uku shekararru, ana samun fari guda biyu, ja guda ɗaya. Za ka ɗauki wannan zakaru ne ka tafi bayan gari haka, za ka ɗauki wannan laya kai bismillah, ka yanka, ka sa a bakin wannan zakara, sai ka yanka shi kan gidan tururuwa. Idan ka yanka shi kan gidan tururuwa, sai ka cire har kan, sai ka tona rami ka binne, ka ce salamu alaikum, ga maganin gida a ba mu na daji. Allah muna tawassali da girmanka Allah, ga hadaya mun yanka Allah ka fattaha mana, ka buɗa mana dukkan harkokinmu na arziki. To haka za ka yi wa kowanne zakara har wannan zakaru guda uku. Idan ka yi musu sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida sai ka zo ka zauna ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha Kahafi ɗaya, Fatiha Bara'atun ɗaya. Sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama sai ka zauna ka ja Yasin ƙafa 42. Sai ka yi addu'a ka tashi. Wannan yanka da aka yi sai a same shi a gyatta, a yi sadaka wa shi wa dukkan sauran yara. To in Allah ya yarda aka yi wannan, In dai ana tallan kashi, kashi ma in ana tallansa, to in ka ɗauka, in Allah ya yarda sai ya zama maka silan arziki. Insha Allahu kowa ya jarraba wannan, in Allah ya yarda zai fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, daga naku Malam Mai Yankan Wuƙa TV.